A jam'iyyar APC muke, za mu ci gaba da tallata ayyuka na jam'iyyar APC gaba ɗaya. Babu shayi, babu tsoro, babu gudu, ba ja da baya. Barazanan mai barazana ba za ta hana mu komai ba. Zagin mai zagi ba zai hana mu komai ba. Hassadan mai hassada ba za ta hana mu komai ba. Shirin maƙiya shi ma ba zai ɗauke mu da komai ba. A matsayin mu na 'yan midiya na jam'iyyar APC na jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, kanmu a haɗe yake. Mu fito mu ƙara ba wa juna haɗin kai wanda za mu gudu tare mu tsira tare a cikin wannan tafiya da ake. Saboda akwai shirin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya fara sawa muka fara ganewa da maƙiyanmu suke yi a kanmu. Duk wani ɗan social media na jam'iyyar APC yana da alaƙa da kyautatawa, yana da alaƙa da sana'a, ba shi da alaƙa da roƙo ko bara ko ƙage ko sharri ko munafunci ko mugunta. Sunana Salim Hamza Sani, kuma memba ne ni a ƙungiyar Tinubu Barau Abba Media Forum, kuma ni ne Darakta Janar na ƙungiyar Tinubu Abba Falle Biyu 4 plus 4 na ƙaramar hukumar Rimin Gado gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin SLA to the Deputy Senate President, Honorable Jamilu Ɗanƙuda Kabo. Muna godiya da abubuwan da kake wa mutane na alkhairi. Muna godiya da yabo da girmamawa da kake akan jajircewa da muke na ayyuka mabambanta. Saboda haka mu wannan tsarin yanzu ma muka fara, ba mu hau layi ba ma. Za mu tallata Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, mu tallata ayyukansa. Za mu tallata mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, Lailatul Qadarin Kanawa. Za mu tallata aikin mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya. Za mu tallata mai gidanmu Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Kano kuma sifikan gobe da izinin Allah. Abinda muke so mu jawo hankalin 'yan social media mu shine akwai abubuwa na shirin magauta da jam'iyyu na hamayya akan 'yan social media na jam'iyyar APC. Duk inda ka je aka ce ga taron ɗan social media, kaga ɗan jam'iyyar APC ya fita daban, nutsuwarsa ta fita daban, kyautarsa ta fita daban. Saboda haka, saboda shirin da magauta suke yi, duk inda ɗan jam'iyyar APC yake, ko mai mulki ko mara mulki ko ɗan midiya ko wani abu makamancin haka, ko yau ka shiga wani guri domin tallata tsarinka da ra'ayinka da aƙidarka, duk wanda ya zage ka zage, duk wanda ya ci mutuncin ka ci mutuncinsa, kowaye a garin nan. Na waɗanda muke kallon cewa za mu haifar da sabuwar Najeriya, za mu haifar da gobe mai ido, za mu haifar wa 'yan ƙasa da mu kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan alfahari da kyakkyawan fata a kanmu. Saboda haka mu ba shakka, ba gudu, ba ja da baya. Duk shirin da za a yi, ɗan social media ko wanda ake kallon fuskokinsa a gidajen jaridu, gidajen rediyo, social media da duk abin da yake da alaƙa da wannan, ya tsare mutuncinsa, ya kiyaye ina zai je, domin ka sani kai midiya kake yi ta mutunci, ta mutuntawa. Ka sani midiya kake yi mai aji, midiya kake yi mai sana'a, midiya kake yi tare da mutunta duk wanda yake da mutunci a idonka, ba kamar irin wa'ancan mutanen. Ko muna so mu gaya musu, duk masu faɗa falle ɗayan nan, karimin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tabbas ya tabbatar mana da cewa a yi haƙuri, a jira, mulki na Allah ne. Mai cewa falle ɗaya, mulki ba hannunsa yake ba. Saboda haka mun ƙaddara in Allah Subhanahu wata'ala ya bamu, ba Kwankwasa ba, duk majar da za a yi ta duniya ta taru akan Injiniya Abba Kabir Yusuf, bi izinin ta'ala sai ya koma falle biyunsa, ko dan mu ba magauta kunya. Al'ummar jihar Kano ba gaba ɗaya ba, akwai wanda makauniyar soyayya kuke yi, sai mun faɗa. Kuna fushi ne da fushin wani. Bai kamata a ce irin karamci da dattaku da mutunci irin na mutanen Kano ba. Kun wofantar da ayyuka na Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuna kallonsa a matsayin yau shine butulu. To butulu yana can, an san inda yake, kuma wanda ya fara koya musu butulcin nan mai gidansu ne ya fara koya musu. Saboda haka abu ne kare ni ɗaya ya zo yi maka, kaga baka da matsala. To muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala. Mu dai mun san in Allah ya so ya yadda, Allah shi yake yi. Allah zai wa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ragowar shekara hudunsa da izinin Allah. Allah zai wa Injiniya Abba Kabir Yusuf ragowar hudunsa da izinin Allah. Allah zai yi wa mai girma Distinguished Senator Barau I Jibrin Maliya, zai ci gaba da wakiltar mutanen Kano ta Arewa da izinin Allah. Mai girma mataimakin shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu, zai ci gaba da wakiltar al'ummarsa da izinin Allah, tare da babban rabo mai amfani a shekarun da za mu shiga su.